To yanzu kaga zubin da aka yi na siyasan nan, wanda shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari a matakin ƙasa ko kuma Barista Lalong a matakin jiha, Allah ya ba su don ya jarraba su, mu kuma ya ba mu wa'azi don ya jarraba mu, ya sanya wani mai hali don ya jarraba shi, ya sanya wani hannu baka hannu ƙwarya don ya jarraba shi. To yanzu in ka san ɗan siyasa a Najeriya ka zuba mara ido, to gwaɓin idonsa ya fi na kwanakin baya fitowa dara-dara, don yana ganin kwanan mulki ya kusa ƙarewa, ko kuma Allah zai sake maimaita mar. Yana da kwanciyar hankali jama'a? To idan aka ce shugabanni ma hankalinsu bai kwanta ba, to mu talakawa fa min babu aula. To saboda haka da ni da ku da su 'yan siyasan, kowa da kowa, wallahi tallahi mu je mu roƙi Allah ya hayar da mu wannan hatsari lami lafiya. Domin yanzu son zuciya na yawo. Yanzu dala wani irin mahaukaci ne zai zo ya dubi ɗan adam ya ɗaga ka ya ce, nawa za ka sayar min da kanka? Kaga rainin ya kai raini. Wallahi tallahi jama'a, zan gaya muku wata magana, wasu ku sun santa, wasu ba su santa ba. Wallahi lokacin wani gwamna a jihar Filato, wajen ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare, ya ebi 'yan siyasa ya tafi da kuɗi niki-niki gidan da nake, yana gwamnan kuma. Aka taso ni, ya ce to siyasa ta saho kusa, shi ne na kawo maka ɗan wani abin da za ka ba wa yara. Na ce yara? Ya ce, na ce sai yana mun wai washi, na san kai ba za ka karɓa ba, amma ka ba yara. Sai na ce masa, sai da Allah ya ban iko a wannan daren, na ce masa wallahi tallahi ba zan ci amanar al'ummata ba. Ya ce ai na ce ba kai ba. Na ce yara na kake so? Sai na ce to a yara na akwai Alhaji Haruna Mai Tala, siyasar ku ɗaya, Allah ji kansa. A yara na akwai Alhaji Haruna Fama Mota, ka je su ne 'yan siyasa 'yan uwanka, kai musu gidansu, amma ni ban da ni. Yana nan da ransa, a ji a tambaye shi. Yawa ɗaya, wannan gwamnan mai ci, wallahi tallahi na tara al'umma ta nace cutar jan ta ishe mu, wa da waye jan zai tsaya? Sai aka ce, na ce wani musulmi ne zai tsaya da shi? Suka ce har yanzu ba a samu musulmin ya fito ba. Na ce to a wanda ba musulmin ba, wa kuke gani mai sauƙi-sauƙi wanda in mun zaɓe shi muna tsammani ba zai cuce mu ba? Sai suka ce akwai wani ana kiransa Barista Lalong. To jama'a lokacin na san shi? Ya zo gidana ya ban kuɗi? Ba ya da rai yanzu? Baya gwamna? To a ji a tambaye shi, kafin ya tsaya ɗin nan ya kawo min nawa? To kan ku dai ku tambaye shi, ban ma gama saninsa ba, bai ban ko kwabo ba. Na zo na tara yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Filato, na ce kun ga jan ya cuce mu, ya kashe mana mutane akan addini. Rana ɗaya ya tara samari ya kashe mana guda 64 rana ɗaya a 604, 604 rana ɗaya samari musulmi.
Na ce kuma ya kama mana ya watsa su a cikin gidan kurkuku ranar Asabar ma da Lahadi, ba fayil ba komai, ya ɗauka ya kashe su. Na ce to kun gani, tun da ba mu ga wani daga cikin musulmi da ya iya fitowa ba, to shi wannan da kuke cewa Lalong ɗin, mu dogara da Allah mu zaɓe shi. Na zo na raba masu aiki, ga su Malam Sa'idu duk sun san an yi haka, kuma wa'yansu ku sun sani. Aka zo Allah ya taimake mu, ƙungiyar Kiristocin jihar Filato suka ce tun da an ce Lalong ɗin yana jituwa da Buhari, kar a zaɓe shi. Duk kiristan da yake jin tasu kar ya zaɓi Lalong, in ji ƙungiyoyinsu. Suka ce in ya zaɓi Lalong yana tare da Buhari, Buharin zai mayar da jihar Filato ta musulmi gaba ɗaya. Allah sarki, kun gani nan ne musulmi ne mai wa'azin musulunci, musulmi Bahaushe ɗan jihar Filato, Muhammad Athani Yahaya Jingir. Da ni mata ma a cikin Jos ɗin nan aka haife, a gurin aka haife ta. Ya sarkin gurin ce Malam Nuhu. To yanzu kana tsammani Filato ta isa ta lasafta local government ɗinta ta ce banda basa? Muna ciki ko ba ma ciki? Mahaifina kuma ma'aikacin gwamnati ne na ƙaramar hukumar Jos NA. A je a duba tarihin, yana na a rubuce. Sai da ya gama, sai da ya ritaya, ba a kama shi kuma da laifin komai ba. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Wallahi ya mana tarbiyar Allah da Annabi. Shi ya koya mana karatun Alkur'ani, muka sauka a gurinsa. Shi yake karantar da mu ilimi tun daga ƙawa'idi, Ahalari, Ashimawi, Iziya, Risala, ga Malam Sa'idina ya san haka ne. To jama'a, ya ce kar mu yi wasa da noma bayan mun riƙe karatu da kyau, karatun Allah da Annabi wanda ya karantar da tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Lalle ilalla mu yi gaskiya, lalle ilalla mu riƙe amana, lalle ilalla mu cika alkawari, mu yi zumunci, kuma mu so al'umma tsakaninmu da Allah. Kullum muka yi wani abu, in an zo kuma jama'a mu suna da sai su ce Allah ji kan iyayenka. Duk da muka yi abu mai kyau sai an musu addu'a. To kaga sun zo sun yi zaman duniya sun wuce, har yanzu insha Allah suna samun ladan kyakkyawar tarbiyyar da suka mana. To sai na zo na ce muku to mu zo mu zaɓi Lalong ɗin. Su kuma ƙungiyar Kiristan ta ce wanda ya zaɓi Lalong ya zaɓi musulunci. Har wani a wajen Mangu ɗin na aka ce sun je, shi Lalong ɗin ya fita yana kamfe, suka ce an ce kana tare da Buhari, in kana son ƙuri'a Kiristoci a ra'ayin kan to sai dai ka bar Buhari. Ya ce to su riƙe ƙuri'arsu, shi ya yarda da Buharin. Sai na ce mu kuma mu zaɓe shi. Za ka zaɓe shi ya zama gwaninmu kenan. To bayan hatsi ina wani tuwon? To mun ci ko ba mu ci ba? Eh, mun ci ko ba mu ci ba? Da ƙarfinmu ko dabaranmu? Da ikon Ubangijinmu Allah. To tsakani da Allah mu auna rikon da Lalong ya yi wa jihar Filato da rikon da Jang ya yi masa, da bambanci ko babu? Babban abin da ya dame mu, mu karanta Alkur'ani, hadisi, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi kasuwanci mu, zai yiwu ba zaman lafiya? In za a faɗa don Allah, da Lalong da Jang suna da bambanci ko babu? Wa ya fi kafa zaman lafiya? Wa ya kawo masifa da fitina a Filato? Wa ya kawo cuta ta kabilanci na kan gaba a Filato? To muna da hankalinmu ma zaɓe shi?
Ta na ce muku ku zo mu tara ƙuri'a, Allah zai taimake mu, amma mu yi addu'a. Muka zo muka yi. Sai na ji da shi Lalong ɗin da bakinsa yana ce, ni Alhaji Sani babana ne. Na ce na karɓa, amma ka yi gaskiya, ka riƙe amana, ka yi adalci. Inda nake gaya muku a nan na gaya masa a gabansa. To kun gani malam, ba abu mai wuya irin yau da gobe. Da Allah ya sa muka ci, duk wanda suka ce ka a zaɓe shi, kiristocin da ba sa sansa suna neman ransa, sai ga su a guje suka ce a shiga gwamnatin Lalong a yi antifati. Me antifati? Yaudara. Mutum baya tare da kai, ya shigo lokacin da ya ga ka samu, ya ce a bashi makami. Akwai irin wayannan a gwamnatin Buhari ko babu? Akwai irin wayannan a gwamnatin Lalong ko babu? Duk gwamnonin Najeriya na akwai irin waɗannan a gwamnatocinsu ko babu? Ta suka zo suka shiga a wannan ma a nan kuma shaiduna ne, yana cewa Lalong kai hankali da 'yan antifati suna so su karya gwamnatinka. Din na faɗa, ban faɗa nan ba? To na gaya mar a gida, ku je ku tambaye shi. Lokacin da aka zo hawa na biyu, wato ya ga siyasar ƙasar nan dole sai an ware kuɗi an bi manya-manya-manya an basu. Yana da wani ɗan uwansa a Tahir, sai ya je da saƙo yana son ya bani kuɗin nan, miliyoyi ne. Bai samu gani sai ya je samu Malam Bala Yusufu. Sai ya ce, Malam Bala Yusufu, gashi kai mun nemi aji ka baiwa Alhaji Sani a ɗan raba masu aiki. Sai Malam Bala ya ce, a'a, kai wanne ya digima? Ya ce ai wannan, ya ce ai wannan ba wani kuɗi ne na wani abin nan ba, wannan gwamnatin taku ce, kuma an san wahalar da kuka yi tun ma kafin ya hau gwamnatin kuke kashe kuɗi. To sai Malam Bala sai je karɓi kuɗi. Ina zaune ya zo ya man sallama, nan da an samu sallama, sai na ga yana magana yana kallon ƙasa. Na ce na shiru ina sauraron sa. Da Malam Bala ce, a mai girma gwamnan jihar Filato ne ya aiko da ɗan wani abin da ko za a raba wa yara kaza kaza, shine na karɓo. Na ce to ka gaya musu dama zaɓensu da muke yi mun zaɓe su don su biya mu kuɗi ne. Kuɗi muka yi ciniki da su su bamu. Ya ce wallahi sai da na ce masa, na ce ka mayar mar. Malam Bala ya rasa yadda zai da kuɗi, ya koma aka ce sun tafi kamfen garinsu, ya jira su bayan kwana ɗaya ko biyu suka dawo, ya dinga kiran Attahir zo, Attahir zo, ya zo ya ɗauki kuɗi, ya ce ka ga kuɗi a akwati, kwabo ba a ɗauka ba. Ya ce ni wahalar da na sha ta kai wahala, kamayar masa. Alhaji Sani ya ce baya so, ba zai karɓa ba. Tsakaninsu da shi da tsakaninsa da wasu ma harkar ya za mu yi ne mu rayu addininmu ya tafi lafiya, ya za mu yi ne mu rayu ƙasarmu ta zauna lafiya, ya za mu yi ne mu rayu ilimi ya ci gaba, ya za mu yi ne mu rayu kasuwanci ya ci gaba. Ya ce ba magana kuɗi da za ka ba shi ba. Aka zo ya mayar masa. Na ce ka gaya mar in bai kai ba ni zan nemi shi gwamnan ce an dawo ma da kuɗinka. To tun ban je na tambaye shi ko an dawo ma da kuɗinsa ba, shi a tahirin ya kai bai ɗauko kwabo ba, ya mayar masa. Sai na ji wata rana wai an yi taro, shi ya haɗu da gwamnan da masu zaginsa, ya ce musu ko zagin banza kuke yi, Da wane da wane da wane, waye ban ba kuɗi ba? Ya ce to wanda kuke zagin kun ke ce wai shi ya zama musulmi yana jin magana Alhaji Sani, ya ce to shi ɗin an aika mar da kuɗi ya ƙi karɓa, kufa suka yi shiru. Amma wannan ni ba na gurin, amma na samu labari. To jama'a, da General Muhammadu Buhari da Barista Lalong da sauran gwamnonin Najeriya, 'yan siyasa, sa'o'ina, yayuna, ƙannena, ‘ya'yana, ni ina tare da mai gaskiya ne. Alaramma, na sa ka karanta aya a nan ya fi shurin masaƙi, inda Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, wato mu ji tsoron Allah kenan. Zaman duniya kamar cin kasuwa ne, ga nagari ga miyagu can, ba mai koran wani. To sai mu yi rukuni rukuni. Idan Laraba na son su yi wa tsuntsaye bayani, sai su ce inna tuyura ala amsaliha taqa'u, tsuntsaye a danginsu suke sauka. Kun taɓa ganin rukunin gado suna tafiya da kurciya tare? Yawa. Kun taɓa ganin rukunin zabi suna yawo da makwarwa tare? Inna tuyura ala amsaliha taqa'u. Tun daga mu a duniya ga nan gari ga mugu, to mu ina za mu shiga? Wajen masu gaskiya. Sai Allah ya kira masu imani, Allah ka saɗi mu cikinsu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Zaman duniya musanna mu ya namu. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance lokacin rayuwa ku ta duniya tare da masu gaskiya. Kar mu yadda da marasa gaskiya. Kar mu ɗaga kanmu mu ce ina ɗan siyasa ya zo ya biya. Mu yi siyasar dan Allah, Allah sai ya mana rahama. Mu yi noma dan Allah, sai Allah ya mana rahama. Mu karanta Alkur'ani dan Allah, sai Allah ya mana rahama. Mu karanta hadisan manzon Allah dan Allah, sai Allah ya mana rahama.